Wannan ya ce, salam malam, Allah ya ji kan iyaye, amin ya hayyu ya qayyum. Tambaya ta ita ce, ka ce duk wanda ya ceci dabba da ke da hanta Allah zai ba shi lada. To wace dabba ce ba ta da hanta? Daga Sadiq Musa Azare Katagum. Na farko, ba ni Isa Ali Ibrahim ne na ce duk wanda ya ceci dabba ko ya ciyar da ita Allah zai ba shi lada ba, magana ta fi ƙarfi na. Hadithi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, riwaya na Imam Bukhari rahmatullahi alai, hadithin Abu Huraira radiyallahu anhu, hadithi na 6009 a cikin Bukhari. Da wani mutum yana cikin kishirwa mai tsanani mai tsanani, yana tafiya sai ya samu rijiya, sai ya tsaya ya shiga rijiyar ya sha ruwa ya ƙoshi. Yana fitowa sai ya ga kare ya zo yalhas, kamar ya akulu sara, yadda ka san karen na cin me ƙasa saboda tsabar kishirwa. Wannan bawan Allah sai ya cire takalminsa huffi, sai koma cikin rijiyar, sai ya ɗebo ruwa, sai ya ba wa karen nan. Karen ya sha, ya koma ya ƙaro ya sha yadda shi, karen ya ƙoshi. Me ke faruwa? Manzon Allah sai ya ce fa shakara Allahu lah wa ghafara lah. Dalilin shayar da kare ɗin nan, annabi ya ce sai Allah ya gode wa wannan mutumin kuma ya gafarta masa. Ba fa kuliya ko dan adam ya ciyar ba, kare ya shayar, amma akan wannan Allah ya gafarta mutum. Ka duba rahamar addinin musulunci. Duk duniya babu addinin da ke protecting ran dan adam kamar addinin musulunci. Kaga dai kare ai halitta ce makaskanciya a Qur'ani da a musulunci, amma shayar da kare yasa Allah ya yi godiya. Bayan ya yi godiya kuma ya gafarta wannan bawan zunubansa. Sai sahabbai qalu ya Rasulallah, anna lana fil baha'im ajr? Suka ce ya manzon Allah, yanzu a cikin dabbobi ma har za mu musu wani hidima Allah ya ba mu lada a dabba? Sai manzon Allah tsira da aminci sabbata da ke cewa fi kulli kabidin ratibin sadaqa, wa fi riwayatin fi kulli kabidin ratibin ajrun. Manzon Allah ya ce dukkan wata halitta da ke da koda, koda shine me? Da ke da hanta, hanta shine liver ko? Dukkan wata halittar da ke da hanta, idan kun mata wani abu na taimako wanda yake koda ko in ce hanta da take kaman a ce moist, kaman a ce mai da Hausa kenan, kaman a ce wacce take mai rai shine a ma'anarsa, amma ake ce a ce wacce take ɗanyar hanta, amma sai a ce kaman dabba mai rai shine ma'anar ratab din auren. Fi kulli kabidin ratibin sadaqa. Sai annabi ce dukkan wata dabba da ke da hanta mai rai kenan dabbar, in kun mata hidima Allah zai ba ku lada. Anan sai ya ce in tana da shi. To tambaya akan cewa akwai dabbobin da ba su da hanta a Ƙur'ani ban ga haka ba, amma kuma shi Ƙur'ani da hadisi in suka faɗa abu aka bincika ana samu. Bincike na likitanci musamman a cikin anatomy and physiology, musamman waɗanda suke physiologist, akwai abin da ake cewa comparative physiologist, musamman kamar cikin Britannica na san akwai maganganu da ya shafi wannan cewa akwai dabbobi da ake ce musu vertebrate da kuma dabbobi da ake cewa invertebrate. Dabbobi vertebrate su ne dabbobi da aka ce suke da hanta, a cikinsu akwai mammals, kai kana ciki, kare yana ciki misali, kuliya tana ciki misali, zaki na ciki misali, akuya na ciki, tinkiya na ciki. Akwai wanda suke bird kaman tsuntsaye, kaman baru na ciki. Akwai wanda suke fish. A cikin fish akwai waɗanda bincike ya bayyana suna da hanta, akwai wanda kuma suke 'yan ƙanana ba su da hanta. Sannan ka ɗauki dabbobi da suka shafi irin ko ɓera, cat, suna cikin mammals duka. Waɗannan duka bincike ya tabbatar da cewa suna da me? Suna da hanta, su ake cewa vertebrate. Akwai invertebrate, su kuma waɗanda ake cewa ba su da hanta. To kaga binciken likita ya tabbatar da akwai wanda ba su da hanta. Su ne ana samun kaman ƙananan kifaye, ana kuma iya samun ƙwari da makamantansu. Hanta amfaninta a jiki kamar yadda likitanci ya bayyana shine kaman akwai fat metabolism ko kuma protein metabolism ko carbohydrate metabolism. Wato idan ka ci fat ko protein ko carbohydrate, daga cikin amfanin hanta shine yana ƙoƙarin converting food into energy. Sai ka jikinka ya mutu, baka da ƙarfi, kana jin yunwa, amma in ka ci abinci Sai kuma ka ji ƙarfi ya dawo. To yana daga cikin amfanin hanta shine canja abinci daga nau'in abinci zuwa ga energy da jikinka yake buƙata. Ala ayi halin, fi kulli kabidin ratibin da dama sun fassara shi akan dukkan wata rabba mai rai da ba cewa aka yi ka kashe kaman tsaka ba ko maciji, musamman bakin maciji. To irin waɗannan idan kai a magana mafi inganci kana samun lada. Wallahu ta'ala a'lam.